Ni da kaina da na tsaya takarar senator, ban janye ba kuma ba zan janye ba. Insha Allah sai mun je ga ƙarshe, an gama primary.
Jam'iyya tana sa ran ku a matsayin ku na 'ya'yanta, musamman ku da kuka jima a cikin ta, ku yi biyayya ga duk tsarin ta fitar. Hakan na nufin an ɗauko hanyar bijirewa kenan?
A'a, maganan ai tsarin da jam'iyya ta ɗauko, ai tsari ne wanda ko a yi yarjejeniya ko kuma a tafi zaɓe. Mu mun ɗauki tsarin a tafi zaɓe. Duk wanda Allah ya bawa cikin aminci ba musgunawa, in ya ci primary, wallahi zai mara ma wanda ya yi nasara don bisa adalci na jam'iyya da kuma kyautawa. Amma duk wanda lokacin da ko da a ce an danne wasu kada su fita, ko da su ba su yi magana ba, ina gaya maka, don ni na ga a idona ya faru, na gani, na gani. To ina guje ma jam'iyyan irin wannan hatsari da za ta faɗa ciki ne. Biyayya ga jam'iyya shine aka ce ai consensus ko kuma a tafi direct primary. To kamar iri na, ban yadda da maganar consensus ba, don consensus baya cikin tsari wanda talaka yake so. In ni na yadda mutane za su danne ni, sun danne ni sun yadda, magoya bayana za su yi tunanin abu guda biyu zuwa uku: ai da an bani dukiya na janye, ko kuma an bani wani abu wanda yasa na janye. To wa'annan abubuwa ba za mu yarda da shi ba. Da yawa ana kallon su da duk waɗanda suka janye, ana gani kamar an ɗauki dukiya ne an ba su don su janye, ba don suna so ba. To magoya bayan su, ko shi bai isa controlling nasu a general election ba, because suna ga ya sayar da mandate nasu, za su je su zaɓi wani jam'iyya ne. Maimakon ana tunanin APC ta yi nasara, sai kasance ana tunanin APC kuma gashin tana losing seat da ya kamata ta samu. To wannan akwai hatsari a ciki. Ah, yanzu misali kamar mu Adamawa, zan bada misali. Ana ce wai akwai presidential wannan list candidate wanda shugaban ƙasa zai turo candidate na list na 'yan takara. Na ce to mu jira mu gani shugaban ƙasan ya aiko. In babu gaskiya, mu jira mu gani shugaban ƙasan ya aiko. Daga bayan fara cewa a zone namu kamar insecurity, ba za a yi primary ba. Sai na fashe da dariya, na ce zone namu insecurity yana nan, yan takarar gwamnoni na Adamawa gaba ɗaya, kowane local government sun je sun kwana sun yi tour, insecurity bai hana su ba. Mu mun je mun yi kusan sati 3 a wajen mu, insecurity bai hana mu zama ba. Sauran jam'iyyun gaba ɗaya suna primary ko kuma sun yi primary na shugabanni, an yi primary na shugabannin jam'iyya, insecurity bai hana ba. Zaɓen senator ne ake tunanin insecurity zai hana? Na ce bismillah, gwada mana, ga fili ga doki. Mu abun da muke kira, muna kira ne ga jam'iyya da kuma shugabannin jam'iyya su yi ma jam'iyyar adalci. Ba mu za su yi ma adalci ba, su yi ma jam'iyya adalci. Yawa, in sun yi ma jam'iyya adalci shine in an ce ayi consensus, sauran sun amince bisa yarda da aminci da kuma abun da suka gani, it's okay. Wanda ba su yarda ba, a je a yi zaɓe, wanda Allah ya bawa wallahi za mu yi shi. Amma ɗauki ɗaura, kar su yi tunanin cewa suna haifar ma jam'iyyar ɗa mai ido. Ba su haifar ma jam'iyyar ɗa.
Kuna da wani zargi ne na cewa waɗanda 'yan takarar da consensus maslaha za ta kawo ba waɗanda suka cancanta ba?
Kwarai da gaske, don duk yawanci in ka tsaya ka duba, wa'insu ana tirsasa musu, wa'insu ma sun sayi form, ba su san ma an yi consensus ɗin ba. Sai a fita kawai a ce ai ga wanda shugabanni suka zaba. Ina ka taɓa yin adalci irin wannan? Wannan ana so a rusa jam'iyya ko kuma a gina jam'iyya? Ni fa ina tare da wani ɗan takara wanda yana fitar da dukiyansa, wallahi yana ba mutane, mutanen ba su san cewa da su da shike ba su sani ba. Ina zaune a gefe, amma duk wanda ya karɓi dukiyar mutumin nan yana roƙon su fa, ku taimaka ku yi mini don Allah, ku fidda ni kunya. Wallahi suna karɓar dukiyar suna fita, suna ce wallahi sai dai ku je ku yi sasanci, amma mu kam sai mun kada shi. Kuma sun kada dan takaran. To me amfanin sa? Kada a manta fa, Jonathan yana da kuɗi, yana da dukiya, yana da gwamnoni, yana da ministers, yana da advisors a Najeriya. Buhari bai da gwamna ya kada shi. To kada mu dinga tunanin me ya faru a baya don mu yi darasi. Amma abun da jam'iyyar APC ta ɗauka yanzu, in ka ga muna magana nan, muna son jam'iyyar ne don kada ta faɗa cikin hatsari. Wanda ba ruwansa ba zai magana kan irin wannan ba. Kar ta dinga ɗaukan wuƙa tana soka ma cikinta, don wannan ɗaukan wuƙa ne mutum ya soka ma cikinsa. Ba mu yarda da consensus ba, kuma za mu tafi zaɓe. In an yi mana adalci, mu yi ma jam'iyya adalci. Shine gaskiyar magana.
Sarkin Fulani, na ke la'akari da mazaɓarka, kana takara da gwamnan da ke kan Wata fargaba na abin da za ka tunkara kan kai la'akari da gwamnati?
Abin da ke faruwa, ba na fargaba wai kamar ina takara da wani ko gwamna ne ko menene. No, right na wani in takara da kowaye. Na farko kenan. Idan gwamna ne, wa ya bashi gwamna? Allah. A gujin Allah nake nema. Shi mutum ne, ni mutum ne. In kana maganan gwamna, gwamnan Borno Ali Modu Sheriff yana kan seat, wani ya zo from nowhere ya kada shi. Mu'azu yana gwamna a Bauchi, ya tsaya senator, wani ya zo from nowhere ya kada shi. Ga su Dankwambo a Gombe, even shi gwamnan mai ci din, gwamna ya tawar akan kujeran ya kada shi. Wallahi ban taɓa tunani ina tsayawa da wani ba, ina tunani ina tsayawa da mutum ne ɗan adam kamar ni, amma da matsayinsa da ƙarfinsa da mulkinsa baya hana in tsaya da shi takara, don yadda yake da ‘yancin ya tsaya, ni ma ina da ‘yancin in tsaya. Amma idan Allah ya bashi, wallahi zan taimake shi, wallahi zan taimake shi, kuma bana faɗa da shi ko kaɗan.
Amma yanzu idan aka samu akasi, aka yi maku karfa karfa, a ce ba ku samu abin da kuke so ba, wani mataki?
Jam'iyya ɗaya ne a wuri? Ai ba jam'iyya ɗaya ba ne a Najeriya. Ka ji magana nake gaya maka nan, abun da na san zai faru ne. Because duk abun da nake faɗa nan na san zai faru. Ni na san ba za a yi min ƙarfa ƙarfa ba. Kuma na san za a yi min zaɓe tsakani da Allah. Amma ina tabbatar muku da cewa idan Allah ya bashi, zan taimake shi. Wannan shine gaskiyar magana. In kuma Allah ya bani, zai tsaya ya taimake ni. Amma maganar wani ƙarfa ƙarfa da sauransu a yi mini, a yi mana. Ai wannan primary ne, ba general election ba ne. Wani ma yayi rawa bare dan makaɗi. Don haka bana shakkan ko menene. Yawa, adalci shine a kai mu zaɓe, mu je mu yi zaɓe, a irga mutanen mu, a ce yau gwamna ya ci zaɓe. Alhamdulillah, sai in tashi in taya shi murna, sai mu mara masa baya, mu kada sauran jam'iyyu.
Me kuke tsoron zai iya faruwa idan har suka ci gaba da aiwatar da abin da suke shirin?
Abun da ake shirin yi, idan har aka aiwatar da shi, ƙarshen ta za a ɗauki jam'iyyar ne a binne ta. Because ina wannan magana nake faɗa fa, ina son jam'iyyar nake faɗa wannan magana. Wani wani ba zai faɗa ba, kuma yana ma jam'iyyar munafurci da bala'i a ƙasa. Wallahi duk mutum da kaji yana faɗan abu, to yana gudun abun da zai zo ya faru, kada ya zo ya je kunya ne. Amma a dinga ɗauka a ɗaura, ɗauka a ɗaura, Allah ya kai mu da rai da lafiya, zan sake tara yan jaridun ce abun da na faɗa bai faru ba yanzu.
Amma yanzu kun sanar da su shugabannin jam'iyya wannan matsayi na?
Mun gaya musu, kuma muna gaya musu, kuma kuna ɗaya daga cikin magoya bayan da kuke jin ƙorafin al'umma, kuma kuna isar da saƙo gare su. Muna gaya musu. Don haka babu wanda zai yarda a zalunce shi. Ah, me yasa ƙasar ta shiga wa'yansu yanayi wanda bai da kyau yanzu? Ai zalunci ne. Duk inda kaga ake yawan zalunci, babu zaman lafiya ai. Idan da akwai adalci da sauransu, wallahi ba za mu shiga yanayin da muke cikin yanzu. Wannan gwamnatin fa ta zo ta samu ana cikin zalunci da sauransu, ya za ta yi tackling zaluncin ma ya gagara. Because dan zaluncin an bari yayi nisa. Amma duk abun da aka yi adalci, wallahi za a zauna lafiya.
Amma wannan tsari shi aka yi amfani da shi lokacin da aka yi babban taron jam'iyyar APC. Mutane yana cewa duka kuka amince da shi a wancan lokaci, yaya wancan ba a ɗaga 'yar yatsa ba sai a yanzu?
Eh, abun da yasa wancan ba a ɗaga tsaye yatsa ba sai yanzu, wancan ba a bar yawancin mutane sun sayi fom da kuɗin su ba. An yi tackling kuma an yi zoning, kowane abu an yi zoning. Shi yasa fushin bai yawa ba. Amma ba yadda za a yi jan cire kuɗi na miliyon 20, miliyon 20, wanda a kawai zai sami gida guda uku huɗu. In je in sai fom, kafin in busa mata rai, wataƙila ta ci miliyon 30 ko da biyar da sauransu. In zo in tsaya takara, a zo abin ƙarfa ƙarfa. Allah ya sauwaƙe.
Alhaji Abdulrahman, wannan abun alama yana baka dariya. Da alama kai a wajenka wannan gwamna da zai bar gado, Umar Fintiri, ba wani mutum ne da ya kamata a ji shakkarsa ba.
A ta ya zan ji shakkansa? Ba gwamna ba ne, ba mutum ba ne dan adam kamar ni? Allah ne halicce shi, ya halicce ni. Ka taba jin an bawa annabci, Ubangiji ya taba bada annabci ma dabba ne ko aljani ko kiyashi? Ba kan mutum yake bayarwa ba? Eh, duk mutum a duniya, duk yadda yake, kar ka cire tsammani zaka iya zaman to wani abu ko menene a duniya. Don haka don me zan ji tsoron sa da sauransu?
In ji tsoron sa kan wani matsayi? In ji tsoron sa kan shi gwamna? A babu. Ina duba mandate na al'umma na ne. Ina duba wani hali al'umma za su shiga. Shi yasa na tsaya. In na tsaya ne don wani ya bani kuɗi ko kuma na tsaya don in stepping down ma wani, gara da ban tsaya ba. Amma al'umma sun nema na tsaya musu.
Ba mamaki, Alhaji Abdulrahman, an bi watakila dare an yi ƙoƙarin a sulhunta da kai, a ce a daidaita, saboda watakila ana shakkar irin tsarin ka nan, yanayin gaba gadi da kake baka tsoron nan, watakila yana jin akwai wani ƙoƙari da aka yi na shawo kanka ne baka yadda ba.
Eh, shawo kai kam ai ba ni za shawo kai ba, al'umma na ya kamata ja shawo kai. Ni ina aiki ne fa kai bari in gaya muku yau. Ko dukiyar da nake nema in ba zan ba wa mutane ba, Allah Ubangiji kar ya bani ita, bana buƙatar sa. Duk abin da nake ina kan al'umma na. Yau idan al'umma na gaba ɗaya suka same ni kamar yadda suka same ni suka ce in fita don in taimake su, suka ce wane mun roƙe ka ka bar wannan abu, wallahi tallahi ba za ko minti 5 ba zai ba na bar. Don ni na don al'umma na ne, ba wai don wani ba. Shi yasa da in faɗi da in ci bana tsoron ko ɗaya daga ciki. Mutane da ba su sani ba suna ga kaman ko wani abu, bana ɗaukan wa ina tsayawa da ko a'a gwamna ko shugaban ƙasa ko wane ne, no. Kamar yadda ke shi mutum ne halittacce, haka ƙwace ma mutum ne halittacce, ba dabba ba.
Akwai wani abu, ina zuwa da Allah, akwai wani abu da ka faɗa ɗazu da na so kai ƙarin haske akai. Kace idan aka yi ƙarfa ƙarfa ko aka yi wani abu da bai dace ba, za ka sake tara 'yan jarida ka ce to ai ga irin ta nan. Me kake nufi?
Ina nufi idan ka ji ana ce maka ku bar abu, ku bar abu, ku bar abu, kuka ƙi, abu ya zo ya ɓaci. Daga baya abu da za fara, ai wane ya faɗa magana a baya, ai wane ya yi magana a baya. To me amfanin baɗi ba rai? In an san za a yi abu ya kawo illa kam, barinsa ai yafi a yi shi. Shine gaskiyar magana. Amma a ce yau wai akwai wai presidential list za a kai, akwai wani insecurity da insecurity za a je zaɓe a Zamfara, insecurity za a je zaɓe a Benue, insecurity za a je zaɓe a Sokoto. Adamawa ne kawai akwai insecurity? Sannan mu a Adamawa muna ɗaya daga cikin jihar da shi gwamnan ya kawo zaman lafiya ciki. Primary ɗin ne zai kawo insecurity? Shi fa gwamnan yana ɗaya daga cikin wanda ya kawo zaman lafiya a Adamawa. Sannan za a zo zaɓe ne za a ce wai, jama'a ku yi haƙuri, abu yana ban dariya ne. A ce insecurity ko kuma akwai wani presidential list da za a kawo. Ba a burgan kwacan da wannan mutane. Ina gaya musu ina tare da su 100%, zan tsaya tsakanin da Allah. In Allah ya bawa shi mai girma gwamna, zan tsaya in taimake shi.
Daga da wannan korafin da kake yana zuwa ne a lokacin da duk jam'iyyun adawar Najeriya na zargin jam'iyyar mai mulki APC da kama karya da neman murƙushe adawa. Hakan korafin nan da kake na nufin abin da 'yan waje ke zargi ya zo gida kenan?
A'a, wannan kuma abin da yan waje suke faɗa, ko da ma jam'iyyar ba ta yi ba, maza ce ta yi, tun daga ana ga wayansu alamu a cikin gidan jam'iyyar din yana faruwa. Ai abu guda ɗaya ne, in ka ji an ce maka mai Hausawa suke faɗa, idan kura ya yi kuka, akuya ya ɓata, wa ya ɗauki akuya? Dole ne ko da APC za ta fitar da kanta ko ba ta fitar da ta ba, in tana yin irin wannan, dole ne wanda yake waje ko ce da gaske ne fa abu da muke zargin haka ne. To ka gani, abu ne wanda in babu adawa kamar akwai siyasa ne? In ba adawa ma ba siyasa ai. Wallahi ko ni in babu adawa ba na buƙatar siyasa. Me zan yi da ita? Ai adawa nan ai ya checkmate naka ne. Because I don't know wa'yansu mutane da suke ɗaukan wa'yansu abubuwa suna mai da su kamar personal interest nasu, wanda mu ba za mu yi da wannan ba. Muna gaya musu gaskiya. Muna gaya musu gaskiya don muna jin biyu na talakawa, muna gaya musu gaskiya. Ya kamata su yi adalci a tafi primary. Duk inda aka ce ba a yadda ba, a haɗa wakilan zaɓe su je su yi zaɓe tsakaninsu da Allah. Duk wanda aka yi maka, shi ma wanda aka maka hankalinsa zai kwanta wallahi. Amma ba za mu taɓa yadda da zalunci ba. Idan kuma sun je sun yi ɗauki ɗaura ake faɗa ko, to kuma za su ga abun da ba sa so.
Yawa, wannan ɗauki ɗaurawar da kuke magana ba kwa so yana zuwa ne a lokacin da kowa ya san siyasar Najeriya kuɗi na tasiri. In aka yi amfani da shi kuma yadda aka saba gani ya
Kuɗi, akwai da kuɗi ba tasiri. In an zo general election kuɗi ba tasiri. Idan kuɗi na tasiri da Jonathan da ya kada Buhari, inda zaka fahimci kuɗi ba tasiri. Sannan mutumin da ya zaɓe 2023 yanzu basiransa ya ƙaru ba kamar da ba. Duk wanda ya zaɓe jiya da wanda ya zaɓe yau ba ɗaya suke ba. Kuɗi, akwai inda kuɗi ba tasiri, akwai inda kuɗi yake tasiri, akwai inda kuɗi wallahi ba tasiri. Kana ba mutum kuɗin yana zaɓen abun da yake so. Don haka muna jan hankalin su ne akan wannan dalili. Mutane za su ga kamar cewa a Kwacham ya cika faɗa ko no, Abun da yake faruwa ne ni nake gudu nake fita. Don me yasa? In kana son abu ne zaka faɗa kansa. In baka son abu, in bana son jam'iyya, ina ruwan da ita? Ta mutu ma mana. Amma ina son ta ne nake faɗan ma shugabanni su gyara. Shine gaskiyar magana.
Wannan tsari na consensus kusan an yi shi a kowace jiha. Na baya-baya da aka yi shi na jihar Kano, inda aka yi na mataimakin Senate President a jiya. Shi me bambanta yankin Mubi ko Adamawa da ba za a yi wannan tsarin a can ba?
Kai baka ji matan Kano da sauran suna protest akan abun da aka ba su yadda ba? Baka ji ana protest ba? Kana tsammanin cewa protest suke na ƙarya suke ne? Ko da ɗan takarar da aka ce a barma ya yadda, matan nan za su kwata jam'iyyan. Ai abun da ake nufi, magoya bayan jam'iyya ake tunani, ba wai waɗanda irin mu da muka kai wani level da za mu tsaya ba. Ni zan iya yau a ce na yi stepping down, na bari. Magoya bayana ba dole su bi abun da nake so ba. Ba zai yi ba. Kuma ba wai sai Adamawa kaɗai ba. Ba ka ji abin da ke faruwa wasu jihohi? Wasu 'yan takara an danne su, daga baya su fito su magana, ka ɗauka cewa magoya bayan su ne za su yarda da abin da suka yi ne, iyayen gidan suka yi ne? Wallahi ba za su yi ba. Wannan ina gaya muku ne abun da na sani ne ke faruwa, abun da su shugabannin jam'iyyar ba sun san abun da ke faruwa. Wallahi ƙarya ne. Akwai kuma zaɓe fa wanda ba za a iya murɗa shi ba. Wannan primary election ne. General election akwai zaɓen da in mutum ya ci, wallahi ƙarfin gwamnati ba sai sun juya zaɓen ba. Wannan muna gudu ne kada mu zo mu sake faɗawa cikin wani masifa, shi yasa nake magana.
Yawa, mai girma Kwacam, akwai magana da kai ta cewa jam'iyyar da an yi ɗauki ɗora za ta iya zamantowa kun binne ta. Kamar hakan na nufin da za ku fita daga goyon bayan jam'iyyar kenan a lokacin zaɓe kuma mara adawa baya?
Yanzu kai tsakaninka da Allah, mutum ya zalunce ka, ka ce za ka iri na ni Kwaccam, ba yadda za ka zalunce ni don wani mulki ko wani ƙarfin iko ka ce in bi ka Najeriya. Ni ka gaya ma kowa na fi ƙarfin wannan. Ah, to na yadda da zalunci, na yadda kuma ai mutane zalunci kenan.